To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na matasa da siyasa, shirin da yake yin kutse ratse ya kawo mana wato masana siyasa da kuma harkar yau da gobe. Inda yau muke tare da wato matashin nan Hamza Adamu, wanda aka fi sani da Baban Zara, inda zai mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa da kuma harkar yau da kullum. Sai kuma maudu'inmu na wannan mako shi ne wato akan wato cutar nan da ya addabi al'umma, wato Omicron, wanda ya addabi al'umma a baya, gashi kuma wannan shekara, ko kuma in ce a wannan lokacin, ana tunanin ya ƙara dawowa. To wani irin tasiri zai yi? To bari mu ji daga bakin baƙon namu. Malam Hamza, barka da zuwa.
Barka.
Yawwa. Malam Hamza, maudu'inmu na farko shine a kan wato cutar nan da ya addabi al'umma, ko kuma in ce wanda ya addabi al'umma a shekaru da dama da suka wuce. Sai kuma gashi mun sake jin shi kwatsam ya dawo. To wani irin tasiri kake tunanin zai yi a zukatan mutane, wanda ina tunanin a baya zuwan shi na farko mutane sun sha wuya, gashi kuma yanzu ake tunanin cewa ya dawo, wanda aka yi wa laƙabi da Omicron? Yanzu kana tunanin cewa zai yi tasiri a jikunan mutane, wanda yanzu muna tunanin cewa masana suna mana bayani akan cewa akwai yiwuwar kamuwar shi a Lagos, mutane 1,500 wanda suka kamu da wannan cuta, wanda a yanzu ma wani rahoton kuma yana nuna mana cewa wai ministan Abuja wai ya kamu da wannan cuta. Yanzu kana tunanin wannan cuta zai yi tasiri a jikunan mutane?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na ga na fahimta a wannan cuta na Omicron, ko da wancan ya fito a farko a coronavirus, mutane da yawa ba su yi imani da shi ba. Kasancewar hakan ya zo ya shiga jikin mutane har ya kai a zahiri mutane suna gani ana mutuwa. Hakan ya sa da yawa daga cikin mutane sun yarda cewa akwai shi. Lallai lallai wannan cuta wanda ya zo sabon yayi na biyu, that sabon yayi wannan cuta kenan
Omicron, yeah.
Yana da tasiri a jikin mutane, kuma ina da yaƙini cewa lallai in ya taɓi jikin mutum zai iya masa illa. Kamar yadda ya yi a zahiri a baya da yawa, ko ni a farko ina cikin wanda ba su gamsu da coronavirus cewa gaskiya ba ce. Amma daga baya na zo na gan shi a zahiri, don mutane da yawa, wasu daga cikin yankin da nake, wasu ma kusa da ni ma, na ga cewa abun ya yi musu wannan illa a wani lokaci. So kira da nake yi ga mutane dangane da wannan Omicron ɗin, hakan ko da mun sani cewa mu Afirka muna da yaƙini ko da tunani cewa muna da garkuwa mai ƙarfi na kariya na jiki, wato immune system. Amma hakan ba zai ba mu dama mu yi sake da lafiyarmu wurin kiyaye ƙa'idoji da aka shimfiɗa don kare kai daga wannan cuta ba. Da wannan nake ƙoƙari in ba mutane shawara akan haka.
To idan muka je maudu'inmu na gaba, kusan mu ce Allah ya kawo mu sabuwar shekara, wanda ina tunanin a wannan shekara na 2022 shine duk wani mai sha'awar shiga siyasa ko kuma wanda yake sha'awar fita wani muƙami ko wani matsayi a siyasance, ina tunanin wannan lokacin ne kowa zai fara nuna kanshi. To ya kake tunanin abun a zukatan matasa a matsayinka na matashi kuma wanda ka riƙe matsayin shugaban matasa?
Kamar yadda nake bayani, a 2022 ya zo, sabuwar shekara da muka shiga a jiya ko kuma zuwa yau. Ana shimfiɗa sabon tsari na siyasa da zai gudana na zubi na gaba da za a yi in Allah ya so ya yarda. Da farko mutane da suke fitowa takarkaru ya zamanto ƙalubale a gare su, kamar yadda suke tunani cewa shuwagabanni da suke riƙe da muƙaman iko ba su cancanci hakan ba. Da yawa daga cikin mutane akwai wanda suke da amana da alƙawari da wasu abubuwa na qualities wanda ya cancanci shugabanci, amma sai su koma gefe su noƙe, kama daga matasa zuwa mata har zuwa dattawa. Amma mafi yawansu matasan sun fi irin waɗannan abubuwa. Akwai mutane da yawa a matasa da suke da potential, suke da qualities da ya kamata su yi abubuwa su kawo ma al'umma ci gaba, amma tsoro da rashin ƙwarin gwiwa da rashin suna tunanin cewa siyasan ya zama na kuɗi, wanda su ne suka mai da shi haka da yawa daga cikinsu. Ya kamata su yunƙura su fito su ma mutane al'umma abin da ya kamata, amma sai su koma suna nokewa. Hakan ya ba dattawan da muke gani dama, sai su yi yunƙuri, su suna da ƙwarin gwiwa da zuciya, sai su shiga gaba kuma sai su samu wannan kujera.
Na'am. A to yanzu wani irin kira za ka yi wa matasa akan harkar siyasa, wayanda wasu sun fusata sun ajiye, wasu ma sun yi, ko in ce wasu sun ajiye katunan zaɓen su akan su yanzu wannan shekarar da za a yi na zaɓen wannan shekara, wannan 2002, shekarar 2023 wanda yake zuwa, suna tunanin su ba za su ma fita su yi zaɓen ba. To wani irin kira za ka yi musu?
To, A wanda ya yi tunanin cewa ba zai zaɓe ba ya yi kuskure a tunanina, saboda zaɓen shine 'yancinsa kuma shine dama da zai iya exercising wani right da yake da shi a matsayin shi na ɗan ƙasar Najeriya. Hakan ne zai baka dama ka kau da wanda yake mugu ka kawo nagari a tunani, wanda kake zato cewa zai iya adalci ka yi hakan. Idan na ajiye katin zaɓe na, to wa na yi wa? Na yi wa kaina da al'umma na da 'yan uwana da 'ya'yana duka gaba ɗaya na cuce su. Wanda ya zo wanda shi bai ajiye nashi ba ya zaɓi wanda bai cancanta ba, kenan ni na yi contributing wurin lalacewan ƙasa. Kira da zan yi da jawo hankali ba ma ga matasa kawai ba, har da mata har da dattawan. Da farko su dattawan nan da suke kan mulki, suke riƙe da shugabanci da matasan suka ɗauki amana suka ba su, da farko ya kamata su ji tsoron Allah, su san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su amana na shugabanci ne na al'umma masu yawa. Kuma duk wata al'umma, ginshiƙin al'umma matasa ne. In ba su tallafa wa matasa ba game da wannan tsari da suka ɗauko na wannan alƙawari, to sun ci amanan kansu. Saboda da yawan su shekarunsu ya ja, ba wani daɗewa suke yi ba. Matasan nan su za su taso, su za su zo su kula da sauran activity da ya rage na ƙasa gabaki ɗaya. To baka taimaka musu ba, me kai? Su mata ya zama wajibi su jajirce, su fito daga gidajensu, su ɗaura ɗamarar yaƙi na neman 'yanci ma al'umma, don sun fi mutane da yawa daga cikinsu sun fi tausayi. Su matasa da suke komawa suna nokewa, ba su da aiki sai critics, social media, surutu, a zagi wancan, a zagi wannan. Me aikin ku? Ku fito mana ku yi takara. Ka fito ka yi contest, ka shiga layi, ka jajirce. In an baka tsoro wani zai mutu, za a kashe wani, duk ƙarya ne, labari ne. Ka fito ka yi takara, in Allah ya baka shikenan ka ci. Sai kai ka zo ka gwada naka bajinta shi a gani shin bambanci tsakanin matashin da dattijon waye ne. Amma a yayin da ka koma gefe ka zauna ka sha koko ko kuma ka sha shayi ka kwanta bacci, to me kai? What are your contributions to the society? At least ya kamata ka yi making effort that history will never forget you for what you did, the legacy you have made. Ni a tunanina cewa matasa ya kamata su farfaɗe, su tashi, su ɗaure ɗamarar da ke cikin zuciyarsu, sannan su zo na jiki, sannan su fito wannan yaƙi, kuma za su yi nasara da izinin Allah. Ai mun gwada a wasu wurare da yawa, a wasu takarkaru na wasu kujeru da ke yankin mu a nan, ƙaramar hukuma zuwa majalisa, zuwa majalisar tarayya da sauransu. Ai daga ciki wasu matasan sun ci, akwai wanda ma bai taɓa tunanin zai iya kaiwa ba, amma da ikon Allah ya kai. So hakan ai ya isa ya zama aya ko kuma darasi ga sauran matasan da cewa ya kamata su shigo cikin fagen siyasa, su yunƙura, su ba da mamaki. Hakan zai ba wannan da muke tunanin ba sa yi a daidai, hakan zai ba su dama ƙila in wasu daga cikinsu sai su koma su gyara ayyukansu, cewa ai majalisa na wuri kaza matashi wani shine ya karɓo wurin. So ni ma a matsayina na dattijo ya kamata in ɗan ƙara adjusting, in gyara kyautatawa na da mu'amala na da mutane. So ina kira ga matasa da cewa su fito su yi siyasa, kar su yarda su tsaya su yi limiting kansu a 'yan bangan siyasa kawai.
Na'am. So a gurguje, duba da lokaci ya riga ya kawo kai, a gurguje, to ya maganan tsadar rayuwa wanda yanzu ya addabi ƙasarmu? Misali maganar abinci da ya yi tsada, farashi komai yanzu ya yi sama sosai yanzu tsada, misali musamman ma dai yanzu misali mu ce dai kawai maganar tsadar rayuwa.
To a zahiri tsadar rayuwa akwai ta.
Na'am.
Amma babban abin da yake damuna shine a gwamnati a matsayinta na wanda take da alhaki na kula da waɗannan abubuwa, ya kamata tana magana. Ta zamo tana tsawatarwa, tana yin magana. Da yawa daga cikin matsalolin akwai matsala na gwamnati a ciki, akwai wadda ba na gwamnati ba ne. Mu daga cikin talakawa muna ƙuntata ma kanmu. Yanzu bari in baka misali kamar pure water. Ina mamaki wai a nan Suleja sai ka sai pure water ₦5, ₦20, ka je Bida ka sai ₦5. Wannan ya kamata ka gane cewa daga cikin mu mu talakawa mu muke ƙuntata ma kanmu a nan wurin.
To me yake kawo haka?
Wannan shine ai ya kamata a samu wani boarding, wato wani ɓangare daga gwamnati da za ta kula da irin waɗannan activities.
To amma baka ganin laifin su ma 'yan kasuwan?
Su 'yan kasuwan su ne da laifin. To amma ba tsari na discipline a kansu.
Na'am.
So dole su yi abin da suka ga dama.
Na'am, gaskiya.
Yaya za a ce ana sai da pure water ₦20 a nan?
Kuma gwamnati suna ji.
Eh, kuma the same Niger State fa.
A'a.
The same Niger State, wannan local government, wannan local government, wannan ₦20, wannan ₦5, interval ɗin 15 naira. Haba, ya kamata a ce gwamnati su sani cewa wai su ba su da wani tsari ne da ya guiding kasuwanci, da ya guiding price control, wasu abubuwa da suka shafi waɗannan, gwamnati su tashi su tsawatar. Sauran ababe da suke faruwa a sauran wurare, misali kamar shinkafa, shine abin da ya zama daily a food da mutane suke yawanci. Ka duba price ɗin shinkafa. Shinkafa ce da muka noma ta a Najeriya, local rice, ba foreign ba ne. Muka noma ta a Najeriya, an ninka mata kuɗi, saura kaɗan ta kai waccan ɗin. Wai ita ma ɗin akwai dala ɗin ya hau kanta ne? In ka za ka kasa amsa wannan tambayan kai da kanka, za ka ma kasa amsawa. Shin me ke faruwa? Al'umma ne wasu suka ware suka shirya su ƙuntata ma wasu don Allah ya ba su dama na safaran wannan abincin.
Me kenan gwamnati take buƙata? Na farko, tana buƙatar ta yi empowering sauran wanda ba su da ƙarfi, wanda za su iya yin wannan noman da wanda za su iya yin kasuwancin. Ko da yake hakan ya faru a wasu wurare da yawa, musamman Niger State da sauran wurare da inda ake noma da suka shafi shinkafa, an musu wannan tallafin. Amma still duk da haka, in ka je kasuwa za ka ga shinkafan tana nan a farashinta. Shin me ke kawo haka ɗin? Mu ne ke kuntata ma kanmu. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk abin da muka tara baya yin albarka saboda mun sa zalunci da ha'inci da riba da ribau duka a cikin wannan harkar. Talakawa suna shan wahala. Amma mu ba mu damu ba, duk laifi da ya tashi sai mu ɗora mu gwamnati. Mu kuma muna da namu contribution.
To yanzu wani irin kira za ka yi wa gwamnati, ma 'yan kasuwa?
To, da farko dai 'yan kasuwa ya kamata su tsoron Allah, su sani cewa dukkan wani abin da Allah ya baka, sai ya so in ya sa albarka a ciki shine abin zai yi amfani. Duk yadda ka tara dukiya ba za ta taɓa zama mai amfani a gare ka ba. Ƙila ka zama mai gadin dukiyan, ka mutu ka bar ma 'ya'yanka. Kai baka amfana da shi ba kuma ka yi zalunci, kuma za ka tarar da abin da ka shuka. A harkan kasuwanci riba halas ce, amma akwai kimantawa da ake yi. Na sai shinkafa ko na yi noman shinkafa a rate kaza, bari in ɗan sa riba kaɗan. In na yi comparing da pure water ɗin nan, kenan wancan da suke saida ₦5 haka fa suna samun riba. Me yasa waɗannan suke saida ₦20? Ina laifin in ce to na bar shi a ₦10? Eh, na bar shi a ₦10, na ci ribar ₦5 misali. Amma ba shi ba ne. Ya kamata 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, su aje zalunci da ha'inci da cuta, su koma su, in Kiristoci ne, su koma littafinsu na addini. Akwai ƙa'ida na kasuwanci da yadda aka sharɗanta musu. In musulmi ne, ya koma cikin Alƙur'ani, akwai babi na kasuwanci da yanda ake gudanar da ita ake samun riba ba tare da an shiga haƙƙin Allah ko kuma an shiga haƙƙin mutane ba.
Gaskiya. To mun gode. To jama'a, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na matasa da siyasa, a yayin da muka yi hira da wato shugaban matasa a jam'iyyar AC, Hamza Adamu a wato Baban Zara. To Malam Hamza, muna tare, idan muka gayyace ka wani mako, wani lokaci kuma za ka
Insha Allahu a shirye muke mu bada gudunmawa akan harkoki na wayar da kai da kuma faɗakarwa al'umma akan abin da ya dace bi iznillah.
Alhamdulillah. Kada ku mance dai kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa, sai kuma ni Ibrahim IB Suleja, sai kuma injiniyan da ya sada ni da ku, wato Abdullahi Muhammad Foril. Nake cewa mu haɗu da ku a wani mako.